Yaro, yara, wonso mo nji nipa bi o yara. Yaro, yara, wonso mi ya yara. Yaro, yara, Mama Africa dey be Mama Africa, eh. Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara, wonso mo nso mo yara. Yaro, yara, wonso mo nji nipa bi o yara. Yaro, yara, wonso mi ya yara. Yaro, yara, Mama Africa dey be yara. Hey. Yeah. ESSI.
Habade, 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 oh baba. God no go shame us. Allah bai samu kunya. God no go shame us. Allah bai samu kunya. God no go shame us. Allah bai samu kunya. God no go shame us. Allah bai samu kunya. Karyansu na waiwaya, na ga suna mini kallon banza. Na sa kafa so suke su jawo ni baya. Alhairi na shike makanta masu rai, farin ciki na shine tashin hankalinsu. Mu dai mu yi gaba, ku saura baya da mugun aiki. Allah ne gata na, bani waiwayan banza. Allah mai sari, kai mana sari da masu shari, ka samu ga alhairi, ka lulluɓe mu da annuri. Allah mai sari, kai mana sari da masu shari, ka samu ga alhairi, ka lulluɓe mu da annuri. God no go shame us, Allah bai samu kunya. God no go shame us, Allah bai samu kunya. God no go shame us, Allah bai samu kunya. God no go shame us, Allah bai samu kunya. Karyansu.
'Yan abata, God no go shame us. Sun kasa, God no go shame us. Karyansu, God no go shame us. Oh yeah, God no go shame us. Those who supposed to show you love, now them go dey backbite.
The newspaper. Head office. Wallafa waɗannan labarai a front pages. Insha Allah za mu kawo muku labarai a kan waɗannan. NDC kuma sun kai wasu ƙara daga ECOWAS, inda suke kira dangane da shi special registration da ake yi. Mun san sun yi magana har wa yau Electoral Commission su suna kan kafansu dindindin, kamar mataki da suka ɗauki, yanda su suka ga kamar idan suka yi aikin zai kawo musu amfani, shi za su ci gaba da yi ba da jin maganan da NDC ke ba. Maganan da yana kotu, NDC na neman injunction ya so su dibiya kan wannan exercise da ake yi, amma wannan bai hana NDC participate ba, because we've seen the NDC are participating. And of course, in ka je the various registration centers so far, sun fara raise concerns, inda shekaran jiya shi chairman na NDC, Johnson Asiedu Nketiah, ya fito ya yi wasu maganganu dangane da yanda Ake tafiyar da lamarin, inda Electoral Commission take samun matsala wurin network da ake amfani da shi, processing yayi slow, in ji Bature. Haka din in ka duba shi sha'anin manoma na kuku, mun san tun da gwamnati ya fito ya sanar da sabon kuɗi na bag kuku ɗaya from 800 Ghana cedis zuwa 1309 Ghana cedis, mun gan da minority, wato NDC, sun fito su kuma sun yi maganganu kai, inda suka nuna cewa kamar gwamnati wannan ƙari da ya yi tuca kawai ne, sabida ka duba yadda inflation kasan nan ya hau sama har zuwa sama da 40%. Ko da yake yau da new inflation figure da ya zo ya nuna cewa kamar inflation ya sauko kasa zuwa 40% thereabout, but then the NDC are saying in ka duba lokacin da gwamnatin da ya zo power, inda ya zo ya ɗauki inflation da inda yau inflation yake, kuɗi kari da ya yi kan kuɗin kokon ma ba abin da wato farmers din za su yi amfani ba. Now back to the NPP balloting da aka yi jiya, mun ji wani martani da Kennedy Agyapong ya bayar dangane da magana da ya yi na showdown da ya yi. Now, but before that, this is the balloting na NPP da aka yi, and I know that these newspapers have reported this. In 2020, 2023 NPP presidential race position on ballot, jiya aka yi aka kare. Kennedy Agyapong shi ke matsayi na ɗaya, tukunan Mahamudu Bawumia matsayi na biyu, sa'annan Owusu Afriyie Akoto matsayi na uku, Francis Addai-Nimoh matsayi na huɗu. So Kennedy Agyapong ya maintain a matsayin shi na farko a cikin special delegate conference da aka yi. Wannan ma shi ke matsayi na farko. Wannan kuri'a da za a gefa on the 4th of November, shi ke matsayi na farko. Bawumia now is in second position, tukuna Owusu Afriyie da Bodeman shi ba matsayi na uku, tukunan Francis Addai-Nimoh matsayi na huɗu. Shi sa that's how the balloting ya kasance. Back to maganar da Kennedy Agyapong ya yi jiya bayan da aka yi wannan balloting aka kare, yana tattaunawa da maneman labarai, inda suka tambaye shi mataki da jam'iyyar siyasa na NPP ta ce za ta ɗauki kan magana da ya yi na showdown, da ya ce ya gwada ma shugaban kasa showdown, ya gwada ma Bawumia showdown. Aka ce na ra'ayin shi kan wannan mataki da jam'iyyar siyasan ta ce za ta ɗauki, disciplinary committee in na NPP. Shi ya ce a showdown da ai ba wani abu bane. Shekaran jiya ga Bawumia ma ya ce ya gwada ma Mahama showdown. Inda showdown yanzu ka ce ka gwada ma wani showdown, ma nan shi ne ka yi wani abu da ba taba yi ba. Shi dai Bawumiyan ma ya yi wannan laifi, domin shekaran jiya ga Bawumia shi ma ya ce ma Mahama ya ga gwada mai showdown. Mun zo, we will come back to this story and of course the balloting idan Allah ya yarda mataimaki na Faruku Kush in ya shigo studio za mu yi hakan. But then before that, mu fara the newspapers stories da ke kan front page na newspapers. Mu fara da Daily Graphic newspaper, inda ga hoton Atta Akyea. Yayi na so yi batun hoton nan because the pictures are also very important. Ga hoton Atta Akyea. Atta Akyea shine chairman committee din da ke parliament suke bincike shi leak tape na IGP. Mun san yau da kusan makonni 3 ke ga wannan labari shi ya mamayi dukkanin dandali na labarai nan kasan Ghana, har ma ya kai parliament ana tattaunawa, ana bincike a gane asalin wannan tape da ya fito. To jiya shi chairman din na kwamitin ya yi magana kan tepun. Shin Daily Graphic sun ka wallafo a kan front page su wai "Leaked tape on IGP, first tape doctored." Wai tape na farko da aka buga, wai an doctor shi. In ji Bature ya ce an doctor, wato an fidda wani ciki aka ƙara wani.
An fidda wani aka ƙara wani. Shi sa wai first tape doctored. This is according to the chairman of the committee da suke zama kan shi issue na leak tape, the special committee of parliament da suke bincike a kan purported plot to oust, wato a fite shi Inspector General of Police, Dr. Akuffo Dampare. With the special committee of parliament investigating the purported plot to oust the Inspector General of Police, IGP, has confirmed that it now has in its possession a very long discussion and full complement of the taped conversation among the protagonists. Wai fira da aka yi yau ya tada wannan magana duka. Wai farko tape da aka kawo musu suka buga a kwamitin, wai doctored ne, wai an da wasu maganganu ciki. Wai amma yanzu a cikin bincike da suke yi sun samu sabuwar tape, tape sabuwa da suka samu, wai tape ne mai tsawo sosai da kowane hira da aka yi dangane da wannan zance yana kai. Yanzu sun samu wannan tape, suna ji, suna cikin ji. Bayan sun ji sun kare, za su bar mutanen Ghana su sani wani irin maganganu aka yi kan wannan tape. Where it said that first tape, about a 45 minutes recording, appeared truncated. Wai farko tape da aka kawo musu wanda yake da tsawon kusan minti 45, wai kana ga kamar tape nan maganan nan bai sauka ba. Maganan nan kuma kamar an fifite wani aka sassasa wani ciki. Wai amma sabon tape da suka samu yanzu nan dai, wai insha Allahu suna da imani wannan tape shine tape original one, ba wanda aka doctor ba. Wai he said to receive the second tape containing the voices of former New Patriotic Party Northern Regional Chairman Bugri Naabu, Commissioner of Police George Alex Mensah, and Superintendent George Asare, also from Mr. Naabu, who had made the first tape available to the committee. Wai tape ma Mr. Bugri Naabu no kuma ya kawo. Bugri Naabu shi kuma no ya kawo. Shi sa maganan da kenan kenan yanzu dai wai next hearing, wato rana kuma da za su zamna kan wannan magana, rana 2 ne zuwa rana 5 a wannan shekara 2023 watan Oktoba. Yanzu dai ina sama an janye zaman kaɗan, a yi hutu kaɗan bayan sun yi ababa da ya kamaci su yi, a kuma dawo a zo a zamna kan maganan from the 2nd to the 5th of October, inda from then maybe za mu zo za mu gano me ke kan shi sabuwar tape da chairman ya ce sun samu. Ina magana abokin aiki na Umar Faruk ya shigo studio, ya join na insha Allah. Kamar yadda na gaya kamun soma, za mu fara tare ne ba mu ci gaba da kawo muku shi headlines nan. Wai boost for shea sector, thousand seedlings planted in Savannah Ecological Zone. Tukunan ga wai First National Bank signs 5-year Accra Marathon deal. Jiya mun yi batun wannan labari da ya zo. 6 years ke ga Accra Milo Marathon da muka sani, Milo su suka kama ma wannan shiri, suke sa kuɗi cikin wannan shiri, but then for the past 6 years ba iya an yi ba. Sabida haka yanzu First National Bank sun take over, sun rattaba hannu a kan yarjejeniya inda za su zamo masu taimaka ma wannan shiri na tsawon shekara 5 kenan. That's the Accra Milo Marathon. Kan labarin na cikin page 13 of the Daily Graphic newspaper. Moving on, Daily Guide newspaper, we Kennedy Agyapong, Bawumia pick number 1 and 2. Wannan ya wato dangane ne da shi ballot din da aka je aka yi na New Patriotic Party primaries da za su yi, za Allah ya yarda, 4th November. Wai Kennedy Agyapong da Bawumia su suka pick matsayi na ɗaya da na biyu a kan.
Takarda na kuri'a, wato ballot paper ɗin da za a yi amfani da shi a cikin election, zaɓe da za su yi na wato neman wanda dai riƙa tuta na jam'iyyar siyasa na NPP. Inflation drops to 40.1%. I talked about that. Inflation, wato hawa-hawan kayayyaki nan kasan Ghana kenan, wai yanzu ya sauko har zuwa wato 40.1%. Well, we convict chases judge in courtroom after sentencing. Wai wani da court ya ja kunni shi, ya sentence shi, bayan da judge ya yanke nashi hukunci, aka tashi kotu, she bi judge, ya bi judge, ya ce kai wani sentence ka yin nan, ya bi shi, wai ya so ya tattaba judge in kaɗan, ba dan 'yan tsaro suka hana shi yin hakan. IGP Konkonsati doctored Atta Akyea, shi hira da chairman ɗin na watan kwamiti da suke bincike shi tape da aka yi maganganu kai cewa kamar ana son a fidda shi IGP, aka ce wannan IGP tape da Daily Guide in ji su Konkonsa gulma, IGP tape, Konkonsa IGP tape doctored, Atta Akyea, a cewar Atta Akyea kenan. Jitted fetish priest cast off ex girlfriend's arm. This story is all over the media. Wani mai boka, macinta ya yanka hannun farkan shi, ya yanka hannunta ya fite, wai don me sa ya kashe kuɗi kanta, da ya ce da ya aure ta, shi ta ya je iske ta wani wuri daban, wai tana auren wani daban. Shi ce ba haka da yi ba, na kashe kuɗi kanki, na sai miki iPhone 13. Yau iPhone 13 wai ya kusan 18,000 Ghana cedis. Masha Allah. To ya kashe 18,000 Ghana cedis ya sai miki iPhone 13, shi ki ce ke da ki je ki auri wani namiji daban. Ya ce to na baki, ya sunan shi, tambo, ban saba wani namiji ya aure ki ba. Shi je wannan mulan labari ne da ya fito, shi fetish priest. Sai sa yan fetish priest kuma suna samun broken heart kenan. An ba shi broken heart har da zuwa kusan ya yi mata kisa kenan. Move on to the Ghanaian Times newspaper, inda ga hotunan anyan titi da ake yi na Kumashi, Ofankor to Nsawam, anyan Kumashi da muka sani da ke nan Accra. An kaje, the place is very busy. Ana yin wannan anya da zai buɗe wurin kuma ya bar tahiya fita Accra zuwa kan da Kumasi Highway ya yi sauƙi, ya ba masu amfani da wannan anya. We Ofankor Nsawam Road project 40% complete, reconstruction to cost $346.5 million, resident engineer. Wan a cewar injiniya da ke duban wannan aiki kenan, ya ce aikin an ci gaba, an yi nisa cikin aikin har zuwa 40%, sauran dai 60% shi a kammala aikin. Amma dukkanin aikin za a kashe miliyan dala miliyan wato 346.5 za a kashe a kan wannan project din da ake yi na sake yin anya da ake amfani da shi akan wannan stretch a nan birnin Accra. Anya ne mai muhimmanci sosai domin shi ke connect Accra to the northern and middle belt a nan kasan Ghana. It is a major road da ke link Accra to sauran garuruka, babban gari ma nan kasan Ghana kuma shi sa kuɗi da kenan dai cost $346.5 million. Wai government committed to protecting legitimate mining operations. Wai gwamnati na nan kan kafan shi dindindin, kamar yadda ya alkawali, duk wanda zai sa kuɗin shi cikin aikin mining, inda ya bi kan anya, kan doka, gwamnati ya ba shi tsaro, tsaro, cikakken tsaro. Sabida mining dai, duk da dai Allah ya sa muna zinariyan da arzikin cikin ƙasa, kamata ne mu yi shi, amma mu yi shi ta kan anya. Shi sa gwamnati duk wanda zai yi abin kan anya, shi zai taimaka mishi kuma ya ba shi tsaro, cikakken tsaro, sabida ya yi aikin ƙasar Ghana, mu kuma mu ci amfani shi. We plot to remove IGP Kan Dapaah appears before committee. Jiya mun gaya muku kaman jiya nan no Kan Dapaah shi kuma aka gayyace shi ya zo ya zamana kan kwamiti ɗin da suke tattaunawa da wayanda aka ambaci sunanakinsu a cikin wannan leak tape na IGP. Kan Dapaah dai mun san da ba nashi ciki, amma gabanin parliament ta fara nata bincike, shi Minister of National Security shi kuma ya fara nashi. Shin parliament ta gayyace shi, ta ce aiki da shi ya yi a kan bincike da yake yi kan wannan lamari, ya zo ya taimaka musu, me ya gani, menene bai gani ba, me ya gano, ya zo ya taimaka musu. Ya so idan sun samu wannan information, su kuma ya taimaka musu a cikin nasu wato bincike da suke. Shi sa jiya shi kuma ya je ya kasance gaban kwamiti inda aka mai wasu tambayoyi, aka tattauna da shi sabida a gano wani irin mataki ya ɗauki a matsayin shi as the National Security Officer yayin da ya zo yana sunsuna wannan labari na leak tape. Mu shiga cikin newspaper, the Daily Post newspaper. Daily Post newspaper, ga hoton Asiedu Nketia da Jane Naana, na Jean Mensa, na Jane Naana, Jean Mensa da EC chairperson. Ita kenan muke kallon ta, ita da Johnson Asiedu Nketia. Jiya mun san Asiedu Nketia ya mun nuna muku wani bidiyo, press conference da NDC suka yi, inda yake nuna bacin ran shi, inda ma ya throw wasu allegations against the government and the Electoral Commission, cewa duk gwamnatin Ghana wanda Nana Akufo-Addo ke jagoranta ya hada kan shi da ita chairperson na Electoral Commission domin suna son su ci zarafin NDC, domin suna son su cuci NDC, domin suna son su cuci NDC da sauran jam'iyyar siyasa. Zabe da za a yi 2024, suna son dai shi wato mafarkin NPP na break 8, suna son su tabbatar da haka. Ya da su tabbatar da shi? An yi digangan ne shi special voting da ake yi ba budewa saboda mutum da dama a samu dama a yi, domin shugaban kasa ya san yadda ya zo ya ci gaba ya gabatar da lamarin tattalin arzikin kasa, ya bar kasan nan muna wahala, muna jin jiki. Mutanen Ghana sun yi hushi sabida in an bar aka bude abin ya bazu, kowa ya samu dama ya zana sunan shi, kuma ya samu dama na jefa kuri'a, NDC, NPP sun ga haza. Sabida haka ya gama kanshi da Electoral Commission, sun mase abin, sun kebe abin, kar mutane su samu su register, balle ma su zo su vote su fidda su gwamnati. Shi Asiedu Nketia maganan da yake nan. Amma kan wannan, NDC da kansu sun ka kai kara zuwa ECOWAS, wai a kira Jean Mensa a putunta to order, a kira Jean Mensa a putunta to order. Wai NDC appeals to ECOWAS to call Jean Mensa to order. They don't like what they are doing, what she's doing with the Electoral Commission. Ablakwa slams Reverend Professor Mate for silence on National Cathedral project. This Reverend, we know him when NDC were in power. He was very, very vociferous. Sha Ablakwa wai kai ka yi shiru. Don ya zama NPP. Ka yi shiru. National Cathedral, duba abin da ake yi kuɗi ba mu san kuɗi inda bi ba, an kashe ba kuɗin wasa aka kashe ba, aka gina babban rami aka aje. Kana kallo fa ana adarin ga ya zama wurin ya zama swimming pool. Wai ku da ba ku da ruwa gidajen ku, ku je wurin ku je ku yi wanka. Kai kana gani, kai kake kiran ka kai mutumin Allah ne. Kana gani lokacin Mahama, kowane magana ya zo pe shi ka zo kai magana, kowane magana ya zo pe shi ka wan Akufo-Addo wai shi Allah ya bashi mafarki ya gina babban coci, ya doki kuɗin kasa yana ginawa har ya yi waye ba mu san inda abin yau she ka ji wan yau she kai Osofo kai shiru, ba ruwanka, kai shiru. This scandal. Ken Agyapong picks number one, Bawumia picks number two on ballot for NPP flag bearer polls. Shi labari kenan na flag bearer polls da aka balloting da aka yi na NPP, inda mun ka tun nuna muku.
Kennedy Agyapong 1, Bawumia 2. Is that how it's going to be in the main elections? Well, mun gan Catherine Afeku, she has already declared her support after the withdrawal of Alan Kyerematen. And stories say we might see Boniface joining. Stories are saying that we might see Honorable Abubakar Siddiq Boniface. Eh, baban mu kenan. Honorable Abubakar Siddiq Boniface, we might see him joining. Waɗanda ya yi very difficult to join su ne the likes of Hopeson Adorye. Hopeson Adorye, will he join Farouk?
Join Bawumia?
Bawumia.
No, yeah, very difficult.
Because of utterances Past.
Seriously, seriously. Sometimes, ina gaida masu kallon. Sometimes in za a je election, some of the words da muke use na very harsh. Kazo kana balle ma if it's internal election nan. Some words da muke use nan, sometimes kuma candidates da muke supporting nan. Ba mu san in dai ba kare election ba, you don't know your stand. Kamar waɗanda suka fito suka support Alan Kyerematen haka, waɗansu maganganun da suka yi su Hopeson Adorye haka ya fito yana attack vice president.
Hopeson Adorye, Yaw Buaben Can they actually join?
Yeah, Buaben Asamoah, Former National Communications Director for the NPP, Yaw Buaben Asamoah, former MP na Adenta constituency kenan. Seriously, yeah, ni ba expect Honorable Abubakar Sadiq Boniface ya join campin Dr. Mahamudu Bawumia, seriously, saboda ko Alan Cash, ni I don't think Alan Cash is ready to support Dr. Mahamudu Bawumia, seriously, saboda wasu maganganun da aka fito on air aka faffadi da wasu maganganu, issues da yawa da suka fito suka faffadi, shi yasa akwai wasu kaman Adorye.
Inji Kennedy Agyapong. Mun ji ya yi magana dama wai kamar shi bai step down.
No.
Definitely he hasn't stepped down.
Kuma ya pick number one, Meaning he means business, ya yi serious kenan.
I mean, ya pick. Yesterday he was also ya yi Allah wadai da wayanda suke cewa kamar ya ce ya gwana ma Bawumia showdown, President showdown, shi sa disciplinary committee na party a kira shi.
Showdown.
Ya ce wai shi sa in an kira shi, an kira Bawumia, Bawumia kuma da ya je ce ya gwada ma Mahama showdown.
No, kaza sometimes da akwai, sometimes in wani magana cikin politics ko in za je election, muna nan ga Akufo-Addo ya zo ya yi wa magana wai all die be die. Akwai what he means, sannan akwai kanda mutane suka doke shi. Muna nan Mahama kuma ya zo ya fito da word boot for boot. Akwai kanda muka understand shi, akwai kanda shi ma ya putin shi. Shi yasa in dai Kennedy Agyapong ya fito da word showdown, he knows what he's talking about. Showdown da yake faɗi, mun ga one man down, Alan Kyerematen ya fita cikin race nan.
So that's a But he He mentions specifically
So that is showdown he means. kuma showdown kuma specifically saboda ya tun gan target shi kamar Alan Kyerematen ma bai zuwa wannan race nan ba. So Alan Kyerematen was his target, main target shi was Dr. Mahmoud Bawumia.
Bawumia nan Akufo
Bawumia kuma Akufo-Addo ke supporting shi saboda shi ne vice Akufo-Addo. So he's giving the president showdown.
So you know Boniface for who he is. I'm narrowing this down on Boniface. I mean, do you see Honorable Boniface?
Honorable Abubakar Sadiq Boniface joining Dr. Mahmoud Bawumia's campaign team or campaigning for him or voting for him? To my opinion, I see ina gan ya very difficult saboda mun da muke Madina ko mun da muke Ghana yanzu haka, some of mutanen da ke support NPP, most of them sun zo suna support Alan Kyerematen saboda Honorable Abubakar Sadiq Boniface, saboda years back mun ji.
Do you think Bawumia, you just said that most of them suna support Alan Kyerematen because of Boniface.
Saboda Boniface.
Okay, do you think Bawumia knows, ya san muhimmancin wato Girman Boniface?
Boniface. No.
What if Bawumia reach out to him, ce, "Oh, candidate da kai kuke support ya ce bai zuwa kuma. So yanda na san ka, girman ka da yanda mutanen Madina ke baka mutunci, da muna son Ina son ka zo ka support. In ya kai mai irin wanga tayi, ya ce bai.
To my analysis, most of the time dai mu muka zama nan, ni particularly, politics nan ba mu daɗe ciki ba, ba sometimes before a je race nan da ba before ma su je wannan special delegate conference na zama nan gano na ce Dr. Mahmoud Bawumia ya samu 70% of the votes. Kuma at the end of the day it happened.
Well, ni dai ni coach me, I'm anti Alan Kennedy Agyapong. Yeah, anti talking about Kennedy Agyapong, ba wasa yake yi ba. Kennedy Agyapong is actually serious.
Very serious.
In ka duba results da ya zo cikin special elections, as we speak, Kennedy Agyapong ya akwai buses da ke yawo nan birnin Accra.
Yeah, seriously.
Video nan da ke kan television muna kallon nan, yana offer free Ride yana ba mutane to and from their various locations to the central district, the business district of Accra.
ride.
And I know that a similar thing is happening in Kumasi, inda yake yi duka dai sha'anin Campaign.
Showdown.
Ka duba jikin bus nan, Mema showdown, mema showdown free bus.
Showdown.
Wato showdown nan, Kennedy Agyapong ya doki wani, ya bi kan wani anya.
Seriously.
Yana son ya explain ma mutanen Ghana. Na ce showdown, I don't Ba fada da wani, it's not violence.
This is what I mean. violence,
If I say showdown, because I mean, we've never seen something like this before. Kama a ce a candidate they ran for as a presidential, I mean, aspirant, Primaries, sha ce ya yi irin haka.
Yeah, flag bearer.
In ka duba kuma da euphoria da mutane suka doki suka receive wannan abu, in ka je cikin gari, mutane da dewa, duk wanda ya samu ya ci amfani wannan bus din da ke yawo ciki, people are very happy about it. Idan wanda ke so ya duba sauran cikakken bus ya je kan page na Facebook. So kaje kunne kaje ka search Malam Fari, in ka follow shi, ka like shi, ka kalli kawai haka din. Wannan program da muke yi yana nan live on Baina TV, babban dandali, Baina TV Facebook page din. Idan kana kai kana kallon mu, kai ma kai ka turo naka sako a kan zatuttuka da za mu tattauna nan a kan wannan babban shiri na Tsarin Safiya, newspaper review. Mu newspaper review mu na daban ne, muka kare muna zama mu tattauna, ya so mu kuma mu tofa albarkacin bakin mu kan labarai da ya fito. So that is one of the steps da Kennedy Agyapong ya ɗauki, yake son ya ba mutanen Ghana bayani idan ya ce showdown, what it means.
This what it Means.
So Kennedy Agyapong, mɛma wo showdown free bus, mɛma wo showdown free bus. What do you think? Kennedy Agyapong in the past, he's made some comments, how he conducted himself in the past. Do you think kamar wannan abu ya iya ya dame shi a cikin wannan takara?
Okay, cikin politics dai, sometimes muna analyze wani abu ko da muka ji wani yayi wani magana, we should look at the positive side and the negative side of it.
Even those that he did against his wife. Well, this is a man who will come and sit on national television and talk about his wife.
Kennedy Agyapong wai yana da yara guda guda 23
Wani dai
with 12 wives. So in dai bai respect mata, he wouldn't have gone that far. You understand? So kuma ya kuma yi wani magana, he reciprocates action. If you give it to him without regretting, he'll give it to you back with rules and regulations. Ka duba campaign messaging Kennedy Agyapong, yana yawo with PhD, patriotism, honesty and discipline.
Is he disciplined, he himself?
Shi na ce it depends on how you approach him. Muka ji da some kuma Kennedy Agyapong, muka duba Kennedy Agyapong nan.
This is a man da mutum mutane da dama na cewa ma kisa da aka yi ma, ya sunan shi, this journalist?
So controversial, Ahmed Suale.
Ahmed Suale.
Yes.
Mutane na gan kamar hannun shi na ciki.
Because of some of the words da ya use.
So these are the words I'm talking about.
So some of the words
In the past, Words da ya use, wasu maganganu da ya yi.
Sometimes kaga maganan da ya fito bakin, sometimes in dai kana da magana yana cikin kanka, I always say what you have in your mind nan, if in ka bar shi jikinka, it's better than bringing it out. Saboda ka bring shi out nan, sometimes nan you don't even mean it, sai ya happen. Shi wai Ahmed Suale, Allah ya gan shi, in ya zo premises shi, saboda ya fito da audios da videos daban-daban kamar Ahmed Suale da Tiger Eye, Anas Aremeyaw nan, they set people up. Shaka ce mai kaman waɗannan mutane ma suna zuwa Net 2 TV nan. Sai ce shi Net 2 na nashi ne, bai so ya set shi up. Let's take Baina TV as an example. In dai za a zo a set mutanen Baina TV up, shi owner of Baina TV wai in dai kuka gan waɗanda ke set mutane up premises shi, Daga Baina TV ku buga shi daga Baina TV Atomic Junction.
A buga su.
Shi incident da ya happen nan bai happen Atomic Junction ba.
Emotional intelligence.
Yes.
Bai da wani. Bai da wani. Shi bai da wani.
Ka understand ko?
Shi bai da wani.
Shi za ka ga Kennedy Agyapong kuma ya fara politics nan. Kennedy Agyapong, kullum na faɗi, we have two types of politicians. We have "I am a politician", sannan we have "I am into politics". Wasu su nan businessmen ne, they don't have much knowledge.
Kennedy Agyapong ne na san ba don NPP da shi ba.
Yes. So Kennedy Agyapong is not a politician. He is into politics da ya fara.
He's because of Benefits da Because of benefits da
Da ya fara. When he started, yes, when Kennedy Agyapong started, he was into politics.
Wasu ka ji maganganun shi duka, is like shi bai samu amfanin siyasa.
So Maganganun da Kennedy Agyapong ya 10 years ago, I don't think he will repeat those words yanzu. I'm not sure.
Can we trust him?
Yes, because when he started, he was into politics. He wasn't a politician. Yanzu ya je ya zama member of parliament for 20 years, 24 years, and he knows what politics means. So he's now a politician. He's not into politics.
Can we have a president in da an je an yi election, yana ga kaman an kira shi, an ce mai wani abu ya faru, shi saya yana cewa, "My people, my supporters all over the country, give the NDC showdown, give the NDC showdown." Kamin ya samu lokaci da dama ya zo ya explain what he means by showdown, an shi an kashe juna ƙasa.
So inda the likes of Kennedy Agyapong can be president. Ni na predict Kennedy Agyapong can be president 2032.
You think he has issues with his temperament?
Sometimes ba akwai wani situation in mutum ya yi fushi, akwai wasu maganganu ba faɗi. So wannan showdown da Kennedy Agyapong ya utter that day, I blame wanda ya call shi. Wanda ya call shi ma ba shi wurin incident no. Abin ya happen daga north east, that is around northern region, upper northern, wurin na abin ya happen.
Well, Kush, in all of this, me, I think that I think that the presidency ba wurin da ya kamaci mu yi try and error ba ne.
I understand. So Kennedy Agyapong
Mun san Kennedy Agyapong, ba ni ba wanda dai gwada min Kennedy Agyapong haka yake ko ba haka yake ba. Ni dai ni wurina, we shouldn't allow anybody with such a character ya go anywhere close to the presidency.
Presidency.
Yes, because Kennedy Agyapong ya yi wasu ababa da yawa. Na san akwai mutane da ke cikin NDC, but the share, I mean,
So then what do you make of Donald Trump?
the fact that he's putting up a fight, Ina zuwa. The fact that he's putting up a fight against Bawumia, ya ban suna son shi. But then we should all be frank. I mean, mu gaya mu juna gaskiya kaman ba. Yanda Kennedy Agyapong ya conduct, I don't want to go back to some of the things he said, even against his own party. Ban son je baya.
Against journalists, against
Against journalists, against women. There was a time, I mean, I think somewhere in the last elections, ka duba, ya yanzu ya zamana kan Facebook, yana zagin mata. Shi da na mace, ka je ka duba na mace ma da shi da ita suke yi wa now.
Shi da pastors, shi da wane wane.
This person, I don't think can be our president. To be frank, I do not think. I do not think he should be given the opportunity
So batun Boniface, batun Boniface,
to go anywhere close to. So I think that
Honorable Abubakar Sadiq Boniface, in as much as he wouldn't support Kennedy Agyapong, I don't think he can support. Ban da sure.
So he supports
Bawumia. Ne ya bani mamaki saboda na zama nan na yi wani analysis na faɗi. Kaga out of 10 candidates da wanted the flag bearership nan, na faɗi kaman Two of them might be on the same ticket, whilst the eight are on the other side. The likes Bawumia alone, the only candidate in the gang out of the 10 here is support Bawumia is Afriyie Akoto. If things doesn't go well with him, he might support of Akufo-Addo and Alan Kyerematen withdrew from the election because An ce election nan kan the things can go because of his expectation.
because But then Alan Kyerematen too. Yeah, he withdrew.
Alan Kyerematen kuma ka duba the way he's running his campaigning 15 years ago when we draw about Akufo-Addo. We should ask ourselves, 15 years ago, what is Alan Kyerematen's impact within the NPP, the Kenshi? How many youths Alan
What I think is the base. But you see, For a politician to For a politician to be very powerful, for instance, John Dramani Mahama haka, abin da ya ban John Mahama yake da ƙarfi cikin NDC.
You understand? 15 years ago.
John Mahama yana tunanin kanshi ya kuma yi tunanin masu bin shi. In ya samu abu, ya raba kowa ya samu. So in kai politician ne, kana tafiyar da lamarinka haka, kana samun wasu mutane, core people, base
Seriously, kana yes, the 100% sure so they are for you.
From the top to the bottom Suna supporting ka.
Seriously.
And abinda Alan Kyerematen bai iya yayi cikin party NPP nan kenan ba. Shi always yana rely on magoyan bayan Kufuor. Magoyan bayan Kufuor, ka duba Boniface haka, mutumin Kufuor ne.
Kufuor ya kawo shi cikin NPP.
But then most of mutane da suke bin Kufuor nan, ka gani politics yadda yake ne, in kana da iko na riƙe da kai, shi mutane ke bin ka.
Of course.
Immediately Kufuor ya bar power, especially right from 2016 da Akufo-Addo ya zo ya zama president, ya bar mutane da yawa da shi suke bin Kufuor nan, yanzu sun komo suna bin bayan Akufo-Addo.
Kowa.
Even Boniface at the time was following Akufo-Addo.
Minister Yes, of course.
In
Ka yana bin Bawumia da za su duka.
Kana gan shi da shi ne, ka understand? Good. So politics na aka yake. Shi Alan Kyerematen ya kasa build base shi. Kamar yanzu akan ka duba Bawumia, base Bawumia nan duka na Akufo-Addo.
Of course.
But then Bawumia kuma na create nashi. Ka duba, akwai na Akufo-Addo suna bin shi.
Akwai waɗanda Bawumia kanshi create personally ma kanshi.
shi kuma da shi da kanshi Yana build nashi. Shi yasa in ko Bawumia bai ya win wanga election da yi 2024 ba, in the next election he will still have some people, core people within the party da suke support shi, da za su iya su taimaka mai.
Of course.
Idan ya fito kuma ya zo ya ce ina so in sai a takara, shi su fito su zo su support shi.
Still an bi bayan shi.
What Alan Kyerematen did, and this Alan Kyerematen issue, masu kallo, Alan Kyerematen is just a bitter loser to me. Kamar abin da yake cewa ya happen nan, ka duba, wani abu haka bai happen Because one center ne in the northeast, representative shi ya ga kamar wani ya je ya gefa kuri'a, shi ya doki phone dai yanka yanka wanda dai yi yana cikin dokokin party kamar kar a yi haka.
Bai happen ba. Bai happen.
Wannan mun sai yana cikin dokokin gefa kuri'a nan Ghana, amma ba aiki da shi.
Electoral Commission ma.
Kai, in your capacity as a representative of Alan Kyerematen nan, baka da hanya, doka bai baka dama ka je ka kama shi physically ka ce mai baka ban yayi.
Agent. Ko ba police ba.
The only thing da zaka yi ne kai ka lodge complaint, ka ba 'yan tsaro su san yadda za su yi da abin.
Authorities, yeah.
Amma ka tashi ka je ka ce za ka goga da shi physically, in ya ya buga ka.
Abin da ka samu duka, Of course.
Shi yasa fada aka yi, ba an taru an buga shi bane, an yi fada ne, wanda ya fi shi ƙarfi bai shi ya buga shi, ya fasa mai ido. Ko ba haka ba?
Sosai.
Shi yasa I don't see where the angle da Alan Kyerematen ya doko magana ya zo yana mini kurun ne. Ni na ga Alan Kyerematen ma bai yi tunani, zurfin tunani ba kamar ma ya je ya contest.
Of course.
Because na farko, kamin ka je ka contest in such an election, ya kamaci mutane da su tashi, mutanen kuma da in ka ƙirga kana ga mutanen ga suna da yawa, su ce a je.
Je, muna bayan ka.
Muna bayan ka. Amma mu tambaye kanmu, suwa suka tashi suka ce mai je muna bayan ka? When you look at those who are surrounding him, maybe apart from su Boniface Da su Amewu, da su Catherine Afeku, da za mu da su Mama Pat, da za mu iya mu fite su mu ce waɗanga dai, I mean, in ka zo cikin siyasa na jam'iyyar NPP, dai sun nuna, they've been able to achieve something. Ka doki Amewu, for instance, you cannot talk of now ƙarfi da NPP suka fara samu Volta Region, ba ka sunan shi ba, because the only seat da suke da shi in the Volta Region, Amewu shi ya ɗauki ya basu.
Ba ka kira
Ana ganin ma cewa kamar in the next election, the people of Hohoe are still going to vote for him because of development da ya kama mutanen Hohoe. So if you have such a person following you, is he following you because ya kaman kai ne candidate da ka yi ko kuwa ka yi mai wani abu da shi ya ci amfani shi? Inda yake ban waɗanda suke zuwa suna criticize, suna cewa kaman Akufo-Addo is an established, Bawumia is an establishment candidate. A wannan ke kill wannan argument, because in ka duba lokacin Alan Kyerematen in 2007, lokacin da Kufuor kuma ya mara mai bayan shi kuma high establishment candidate ne. He had all the government machinery behind him, but at the end of the day he lost. So the fact that ka zama establishment candidate ana supporting ka does not necessarily mean that Kai ka win election now.
Ka win.
It is the grassroots, it is the base, and that base Alan Kyerematen bai da shi.
Bai da shi.
And that's the reason why Alan Kyerematen, what is making Kennedy Agyapong strong now is that Kennedy Agyapong has been able to break through the base. Ya samu wasu mutane, delegates, core delegates.
No, seriously.
Suna, when the election at the party headquarters, he was able to get some numbers. Ya yi ƙoƙari ma party head office. Ya fi Alan Kyerematen.
Most of the places har shi region shi ma kawai.
Good. So the point is that he's been able to break through. Yana in the base na yana samun mutane grassroots suna supporting shi. That's why we are seeing inroads in the Kennedy Agyapong yake yi in this particular contest. So the issue about Alan Kyerematen, I believe that this is the last This is the last straw.
No, seriously.
It is done for him. There is nothing he can There is nothing he can do going forward because Wannan shine last opportunity shi da zai iya ya nemi ya riƙa tuta.
No, seriously, seriously. No, seriously. Kuma I'm surprised ya withdraw from the election while su Afriyie Akoto na da vim har yanzu.
Ga mun samu wani message nan ga ɗaya daga cikin masu sauraron wannan, masu kallon wannan program.
Duka na ciki.
In kai kuma kana kallon mu kan Facebook, ka iya ka turo muna naka sako, idan lokaci ya bamu dama mu karanta mu baka. Wai, "Good morning to you. As our fathers within the legal fraternity put it, justice delay is justice denied. We live in an unfortunate dispensation where if you don't have money or what it takes to let your grievances be known or heard on the right platform or place, forget about it. You will wallow in shame and disgrace in the name of ignorance of the law in no excuse. My point is that it is not about how our judiciary must inspire confidence in the citizenry, but it is about how the judiciary must know that they are there because of the people, that is, the vulnerable, those that have a genuine case but cannot afford a legal service, but not to engage in selective justice." Well, talking about selective justice, it is one issue that the NDC have been talking about. And of course, they accuse the president of stocking the judicial service with NPP people. Magana ya je kotu, kana ga maganan ganga, maganan ga ya kamaci
Su win, shi je bi other side.
Shi bi don magana nan ya ƙunshi.
Shi sa mu ce 2012 kuma judges in NDC ke wurin nan, suke Supreme Court na ko ka understand?
gwamnati. That's a multi
NDC shi NT, kaga NDC nan, in the judicial system nan suka go in their favor, they are right, but if they go against them nan, they are incompetent, they are wrong. Ka understand ko? Shi yasa 2012 an NPP sun petition, sun kai election nan court, an zo an declare kamar NDC ya win. So does that mean kamar judicial system da ke wurin nan, they are NDC or what? Ka understand ko? Sometimes NDC akwai wasu ababen da suke da 2012 petition da aka declare ka ba John Mahama nan da Akufo da ya fito wai even though he don't agree with the judicial system nan, but for peace to reign in the country nan, ya sake ya wuce. Ka understand ko? So sai kun ke tiyan gano, at that time he was a general secretary wey ya utter wani word ma, Excuse me, where any idiot can go to court. Haka nan no 20 election shi nan da ya zo, su ma ba su yarda da results nan ba. Sha bi ya zo juye kansu, anyone can go to court. Shi yanzu da bi ya zo go against you na, you say the judicial system is not good. Na me, I disagree with them seriously. Shi yasa judicial system nan, if they go against you or if they go in your favor, is the judicial system. Ba ya sake shi. Akwai mutane NDC wuri, akwai mutane NPP wuri. Kuma the system nan da kan judges da kan shi, they don't have to belong to a particular political party. Kuma ka duba numbers nan, ba taɓa yin shi even number ba, it's always odd numbers, either 7, 9, 5, always plus one, plus one, plus one, saboda in da yin voting anonymous ma, ko ya kai mutum guda ya samu nasara.
Ko ya kai mutum guda ya samu nasara. Shi sa abinda za mu yi ne mu mara ma shi judicial service din baya, yi so su yi aikin su, so ba sa siyasa cikin aikin su. But then I also think that gwamnati na da iko da dama, ya tun da dai babu wani cap da ke nuna cewa kamar ka yi ka doki mutum haka ka sa ciki ka mai da su judges. Shi gwamnati ko kuwa shugaban kasa yana da daman yin haka. In kasa muna ganin cewa kamar lokaci ya kai a zamna a sa cap, a sa a yi wani doka da zai cap wannan abu, shi a yi shi ya so mu samu ci gaba. A kan wannan zamu dasa aya kan shirinmu na newspaper review a wannan segment. Ya so idan mu je wani da gajeren hutu, idan muka dawo mu gabatar muku shi da political segment, inda wakilan jam'iyyar siyasa za su zo su kasance da mu a nan studio a tattauna dangane da wasu labarai da ya ƙunshi siyasa. Ku kasance da mu,